A lallai wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara ta zo da sabon launi kuma ta zo da sabon lokacin ganin yadda ake dambartuwa a tsakanin wato jam'iyyun guda biyu, wato NNPP da kuma APC, inda a wannan satin muka ga wato Abba Kabir yana so ya koma. Amma kafin mu sawo muku waƙar, za mu so ku ɗan tsaya ku ji irin abubuwan da suka faru. A satin da ya gabata ne dai gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf ya yi yunƙurin ya fice daga jam'iyya mai kayan daɗi, wato jam'iyyar NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso Madugu kenan, inda a wannan satin abubuwa suka ɗauki zafi wa NNPP ɗin da duk wanda yake cikin Kwankwasiyya, inda aka tashi da alhinin ficewar wato Abba Gida Gida, wato Abba gwamnan Kano kenan, inda ya yi yunƙurin ya wuce wato APC ɗin. Amma har yanzu dai ana dai ta tarka-tarka, ana ta ya za a yi, ya za a yi, har yanzu dai bai faɗi sahihin ficewarsa ba daga jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai yana nan. A gefe guda kuma Rabi'u Musa Kwankwaso yana ci gaba da tattaunawa da sauran jam'iyyu, musamman ma ADC ɗin, inda a wannan satin muka ji shi shi ma bayan wannan abu ya faru ya fito ya yi magana cewa to yanzu a shirye yake da ya koma duk wata jam'iyya, amma in dai za a ba shi mataimakin shugaban ƙasa ko kuma shugaban ƙasa ɗin zai koma. To har yanzu dai shi kuma shugaban ƙasa wato Asiwaju ya ce shigowar wato Abba Gida Gida ba shi ne abin da yake buƙata ba, shigowar wato Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne shi abin da ya fi buƙata. To kafin mu sa muku, za mu so ku yi mana like, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin sauraron wannan waƙa ta Dauda Kahutu Rarara, inda ya yi wa gwamna wato Abba Gida Gida oyoyo da shigowa wannan gida na APC, a inda zai taru da su Barau Maliya da su Ganduje da kuma Abdullahi Abbas ɗin. Amma dai ana cewa har yanzu akwai tarka-tarka dai a cikin wannan.